Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal katimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa, muna maku barka da yau, muna makuwa da kowa fatan alkhairi da fatan bukatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah ya kaɗe mana dukkan shari da fitintunu albarkacin sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A gulguje, kamar yadda aka gani yan uwa, fa'idar yin wannan addu'a ce mai tarin albarka a cikin neman ijaba da neman jalabi da ijaba. Insha Allahu wannan fa'ida ita ce za mu gabatar a yau, ‘yan uwa, a gulguje kuma a hanzarce saboda akwai wasu ‘yan uzurarruka tare da mu. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwa, wannan sirri yadda ake aikata wannan addu'a tana da tasiri sosai da sosai. Ana zauna a yi istighfari ƙafa 1100. Ana zama a yi istighfari ƙafa 1100. Idan aka zauna a yi alwala, a yi istighfari ƙafa 1100 insha Allahu. Sai a karanta wannan addu'a kamar yadda aka ganta haka: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka, na'am, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u, na'am, bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ita kuma wannan addu'a ana karanta ta ainihin ƙafa 11. Ana karanta ta ƙafa 11, ta tara sirri wannan addu'a insha Allahu. In dai za ka yi buƙata kowace iri ce, ka tunkari Allah ka karanta wannan addu'a, sannan ka ƙara kullewa da ita. Amma fa a sani ana salatin annabi, saboda shi ne babban mabuɗi. A yi salati, a yi istighfari, a ƙara da wannan addu'a, kuma sannan ka karanta buƙatunka wajen Ubangiji, ka kulle da wannan addu'a ƙafa uku, ka ƙara da salatin annabi ka shafa. To a nan take in Allah ya so ya yarda buƙatar ka za ta biya, ijaba za ta sauka. ‘Yan uwa, a rinƙa neman samun ijaba, kada a biye ma shiririta. Ijaba ita ce babban mataki na nasara. Da fatan Allah shi karɓa mana buƙatocinmu ya biya gaba ɗaya. Allah ya sanya dawwamar ijaba a tare da mu duk abin da za mu yi, alfarma sayyidina Rasulillahi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.